Masala ta gaba, me matsayin rudubat farjil mar'a? Ba mani bane, wani normal flora yana fita in 4 hours, haka ne likitoci? Rudubat farjil mar'a, shi rudubat farjil mar'a Ubangiji ya ajiye shi ruwa ne da ke wanke al'auran mace a kowane awa 4. Allah maɗaukin sarki zai koro shi ya wanke al'aurarta, ya dinga barin wajen da lema, kuma yana tare ƙwayoyin cuta shiga ciki. Sannan yana akwai a cikinsa akwai bacterias wadda suke yaƙi da wasu bacterias ɗin. To shi wannan ruwan da yake zubawa mace a koda yaushe, ya matsayinsa a musulunci? An gane? A Annawawi still a cikin sharhi da Sahih Muslim ya ce an samu ijma'in malamai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin mafarki, saboda mafarki har mani ya fita a jikin mutum aikin shedan ne. Shi kuma manzo Allah, Allah ya masa ka daga shedan. Da haka kenan duk maniyin da aka gani ya fita daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanadiyar tarawa da iyali ne. Tunda kwa har sai Nawawi yake cewa tunda Aisha take cewa ina kankare mai daga jikin tufafin manzon Allah, kenan sanadiyar tarawa da iyali ne maniyin Annabi ya samu. Haka ne? To kuma a jikin maniyin da za a tara da iyali sai ka samu wannan rutuba din, sai ka samu wannan danshin jikin macen a jikin maniyin. Tun da Aisha ta dakata a kankarewa, kenan ta kankare har da shi, kenan hukuncin mani ya shafe shi, kenan shi ma ɗahir ne ko mai najisa? Ɗahir ne. In a ce da shi ɗin sanadiyar shi wannan wajen yayi ya zama najisa, Annabi zai sa a wanke. To tun da aka tsaya a kankare wa, kenan mani da shi tun tare suke da mani, ba a raba su, ba maziyi ba, rutubat farjil mar'a muka ce, wannan dan shi normal flora. Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin Al-Mughni yake cewa shi rutuba, wannan normal flora da ke fita a jikin mace, ce wani abu ne da dindindin yana jikin mace, ba tafiya rabuwa da shi ba. Kuma ya ce yana daga cikin ababen da malamai suke lissafa shi a matsayin wani sashin ɓangaren jikin mace. Duk mace tana da shi. In mace zama ba ta ma da shi, za a yi lissafa ta a matsayin mara lafiya. To kuma tun da duk mace na da shi a zamanin Annabi, kenan sahabbai suna da shi. Tun da ba a samu hadisi ƙwaya ɗaya da ya magana a kai ba, Annabi ya sani. Wa sakata an asha rahmatan lakum fala tabhasu ghayra nisyanin fala tabhasu anha. Kenan duk abin da aka shiru kenan tahir ne, a bar shi a tahir ɗinsa. Ibn Hazmin a cikin littafinsa Al-Muhalla shi ma ya yi magana exactly irin ta Ibn Qudama, cewa a zamanin Annabi akwai mata kuma suna da wannan danshin, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba cewa in ya taba jikinsu su wanke ba. Da haka wannan yake nuna kenan matsayin shi matsayin ɗahir ne. Annabi ya sani suna sallah da shi, ya suna fita a jikinsa, har ma mata guda tara yake da, ba zai a ce Annabi bai san da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da shi. Misali, Usaimin a cikin littafinsa Masailu Khasatun bil Mar'a, shafin 47, Uthaymin yake cewa al-aslu adamun naqdi illa bi dalil. Yace asali a musulunci ba a cewa abu yana karyawa mace alwala ko ya zama najasa, yace sai idan an samu dalili a musulunci. Dole in ba a samu dalili ba, yace abu na nan a zahirin sa. Haka yace rutuba ba najasa bane. In ma mace tana sallah ya fito mata, baya bata sallah, baya bata mata alwala. Idan ta alwala ya fito mata, baya karya alwala. Kuma shine abin da ya sake faɗa a cikin sharhin Mumti ɗinsa, mujallad na farko, shafin 503. Har ma Uthaymin yake cewa dukkan wadda suka ce mace sai ta yi alwala in rutuba ya fita, in normal flora ya fita daga jikin mace, kenan danshin jikin mace in ya fita sai ta sake Allah. Usaimin yake cewa ai sun daura mata aiki yayi, saboda za su wahalar da ita, dan duk awa 4 sai ya fita, wata ma duk awa sai ya fita. Idan mace lafiyayya ce ko kuma yanayin weather ana zafi, yana sauka akai akai saboda ya dinga flushing, ya dinga wanke mata al'aurarta, to zai zama an daura ta akan wahala. Yace kuma kada a hada shi da mai jinin istihada, hukuncin su daban ne, normal flora daban, istihada daban. Dalilin da yasa malamai suke ganin cewa ba za a sake alwala ba saboda fitansa ba najisa bane, suka ce in muka duba faɗin Allah masu cikin suratul Hajj ayar 78 da Allah ya cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci cikin addini ba. In aka umarci wannan mata duk lokacin da ya fita alwala ta karye sai ta sake alwala, ba ta da alwala, suka ce to an ɗaura mata wahala. Kuma sannan abu ne da ya game mata, ba zai yi abin da ya shafi duk matan duniya a ce Annabi bai yi magana a kai ba, wallahi ba zai yi ba. In Annabi ya magana kuma da an nakalto mana, aka nakalto case din mai istihada ma da shi ɗaiɗaiku ne, ballantana mai case ɗin da kullum kullum yana jikin mata. An fahimce ni? Imam An-Nawawi ya ce Al-Majmu' Sharhul Muhazzab, juzu na 2, shafi na 570, yace yadda kalan shi yake, huwa ma'un abyad, Ya ce ruwa ne za ka gan shi fari, ba kamar waranda ba kuma fa. Za ga ya bar layin mazi kuma bai ƙara samani ba, ya fi kama da wadi kuma. Yauwa, kamar ruwan wanki shinkafa. Barakallahu fika, Baba Saliu. Normal flora duk mata a jikin pant ɗinsu suna gani. Sannan akwai Hashiyat Ibn Abidin, shi ma a juzu na farko shafin 349, ya ce taharatuhu madhhabul jumhurul hanafiyya. Ya ce mu mazhaban mu ta Hanafiya, in ji Ibn Abidin, ya ce mazhaban mu ta Hanafiya ikhtiyar ɗinmu shine zahir ne, ba najasa ba ne. A Shafi'iyya ma su ne ikhtiyar ɗinsu cewa danshin jikin mace ba najasa ba ne. Hakan nan Imam Nawawi ya kawo a cikin shin da Sahih Muslim, juzu na 3 shafi 198. Hanabila su ma fahimtar su kenan cewa ba najasa ba ne. Ibn Qudama al-Maqdisi ya ce al-Mughni, juzu na fari shafi 341, shi ma ya ce ba najasa ba ne. Ƙarshe Ibn Taymiyyah a cikin Majmu' Fatawa ya ce, da kuma littafin sa Sharh Umdatul Fiqh a juzu na farko shafi 112, Ibn Taymiyyah ya ce ba najasa ba ne.